To a daidai wannan lokaci, fitaccen ɗan siyasan nan kuma tsohon soji na ƙasa, Janar Mummuni Burema Tanga, tuni aka tabbatar da cewa an ɗauko shi daga gidan yarin da ake ci gaba da tsare shi domin kawo shi asibiti na ƙasa wanda yake nan babban birnin Yamai. Tuni da wani rahotanni ya tabbatar da cewa fitaccen ɗan siyasan nan kuma tsohon soji na ƙasa, Janar Mummuni Burema Tanga, an ɗauko shi daga gidan yarin da ake ci gaba da tsare shi domin kawo shi asibiti na ƙasa wanda yake nan babban birnin Yamai. Kuma hakan ya faru ne biyo bayan wata sanarwa da likitansa ya bayar na cewa fitaccen ɗan siyasan kuma tsohon sojan na ƙasa yana cikin matsananciyar rashin lafiya a gidan yarin da hukumomi ke ci gaba da tsare shi. Tuni dai rahotanni ya tabbatar da cewa jami'an da ke kula da wannan gidan yari sun ɗauko fitaccen ɗan siyasan domin kawo shi asibiti na ƙasa domin a ci gaba da duba lafiyarsa. Sanin kowa ne cewa wannan fitaccen ɗan siyasa na ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasa da tsohon shugaban ƙasa Alhaji Isu Muhammadu ya liƙe a zamanin mulkinsa, wato a watannin baya lokacin da ake tsaka da gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Kuma hakan ya faru ne biyo bayan wata zanga-zanga da wasu matasa suka gudanar a nan babban birnin Yamai, wanda aka zargi shi wannan fitaccen ɗan siyasa da ma kuma wasu daga cikin 'yan siyasa na cikin wannan ƙasa na jam'iyyun adawa da cewa su suka angiza wannan matasa domin gudanar da wannan zanga-zanga a daidai wannan lokaci da ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, wanda hakan ya yi sanadiyar aka ingiza ƙeyar wannan tsohon soji na ƙasa, wato Janar Mumuni Burema Tanga, da ma kuma wasu daga cikin 'yan siyasa na cikin wannan ƙasa zuwa gidan yari, wanda har kawo yanzu ana can ana ci gaba da tsare su. To a daidai wannan lokaci tuni wani rahotanni ya tabbatar da cewa Janar Mumuni Burema Tanga yana cikin matsananciyar rashin lafiya biyo bayan wata sanarwa da likitansa ya bayar. To sai dai bayan da hakan ya isa kunnen shugaban ƙasa, wato mai girma shugaba Muhammad Bazoum, tuni ya ba da umarni na gaggawa da a ɗauko fitaccen ɗan siyasan kuma tsohon sojin domin kawo shi asibiti na ƙasa domin a ci gaba da duba lafiyarsa. To sai dai duk da cewa likitocin Janar Mummuni Burema Tanga sun roƙi hukumomi da su ba su dama a fitar da wannan fitaccen ɗan siyasa zuwa ƙasar waje domin duba lafiyarsa, sai dai a iya cewa hukumomin ba su amince da wannan buƙatar tasu ba, wanda suka buƙaci da a kawo shi nan babban birnin Yamai domin kula da lafiyarsa a babban asibiti wato na ƙasa kenan. Janar Mummuni Burema Tanga yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa wanda tsohon shugaban ƙasa Alhaji Isu Muhammadu ya liƙe su a daidai wannan lokaci, lokacin da ake tsaka da gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a daidai wannan lokaci, wanda a iya cewa a daidai wannan lokaci wa'adin mulkin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Isu Muhammadu na dab da ƙarewa. To sai dai tun bayan wannan lokaci har kawo yanzu wannan mutane ana ci gaba da tsare su a gidan yari, wanda har kawo yanzu babu wani lokaci ko kuma wata sanarwa da ta fita daga hukumomin wanda ya tabbatar da cewa ga lokacin da waɗannan mutane za su fita. To sai dai tuni kawo yanzu an tabbatar da cewa wannan fitaccen ɗan siyasa yana cikin matsananciyar rashin lafiya, kuma wanda hakan ya yi sanadiyar tuni shugaban ƙasa ya ba da izinin da a ɗauko shi daga wannan gidan yari domin kawo shi wannan asibiti na ƙasa domin a ci gaba da duba lafiyarsa.